Allah wani da al'ummar da za ta yi shiru ana taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani da wannan al'umma, wani da wannan al'umma, wallahi ba ta da amfani. Wallahi alkiyama ta tsaya ana shiga aikin manzon Allah ba ɗaya ba, ba biyu ba, an yi shiru an gane. Wallahi ba ku da amfani, al'ummar musulmi a garin nan, wallahi ba ku da amfani. Babu alfarmar da ta wuce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan hakkin Allah, ba hakkin da yake da girma a wajen musulmi irin ta manzon Allah.
Ka saukan masa da rijis min, wato rijizan minas sama'i. Allah ka saukan mai da tsawa, Allah ka saukan masa da bala'i. Shugaban ƙasar Faransa, Allah ka yi mana maganin su. Ya Allah, ka kare musulmin cikin su waɗanda suke goyon baya akan bata annabi. Allah ka bata su, Allah ka yi mana maganin su. Ba su kaɗai ba, da duk wanda suke da niyyar cin mutuncin annabi ko taba darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka yi mana maganin su. Ya Ubangiji, ka tashe mu a tutar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Musamman shugaban Faransa, alaihi la'ainullahi mutatabi'a. Allah ka la'anci shugaban Faransa Emmanuel Macron. Ya zo ya yi ɓatanci, ya ba da lasisi a yi zanen ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abin da ya faru, kamar yadda kafafen yada bayanai suka yada, shine wani yaro ne a cikin aji ya zo ana karantar da shi, malaminsu sai ya shigo da zane na drawing na ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.